Mu subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ku ta haka ne kaɗai za ka dinga samun kyawun rahoton.
Alhamdulillahi, a karo na farko dai asiri ya tono na Lakurawa, wanda ake wa laƙabi da sabuwar ƙungiyar ta'addanci a Najeriya, Lakurawa. Masu saurare, ashe dama Lakurawa sun fi wato dai shekara 20 suna nan suna ta fafatawa, sai yanzu ne kuma suka shigo zuwa ƙasar nan dai ta Najeriya. Don ma saurare, wasu rahotanni ma sun bayyana cewa ainihin Lakurawa tabbas fa wato dai buzaye ne nan na da suke bodar nan ta Mali da Jamhuriyar Nijar. Bayan kuma yanzu kuma suka ɗan shigo zuwa ƙasar ta Najeriya, suka fara fafatawa a jihar nan ta Kebbi da Katsina da kuma dai Jigawa da Zamfara da Sokoto. Masu saurare, sai ku gyara zama kuma tare da biyo mu dai har ƙarshen wannan bidiyo namu domin ku ji wannan rahotanni kai tsaye game da abin da ke wakana tsakanin 'yan Najeriya da Lakurawa. Masu saurare, amma kaɗai kafin mu tsunduma zuwa gundarin rahoton nan, za mu so da ya kasance wannan shine fa kenan zuwan ku na farko dai ta ita mutum mai albarka da ku mana subscribing tare da danna mana alamar ƙarar sanarwa fa kamar haka. To ga dai ci gaban rahoton nan. A halin yanzu a cuku-cukun da ake ta yi bayan da ya ɓullowar sabuwar ƙungiyar nan ta 'yan ta'adda a Najeriya da ake wa laƙabi da Lakurawa, al'amari ne mai girma. Domin a saurari, a halin yanzu dai an fara tona masa asiri daga inda suka fito da kuma dai asalinsu da kuma dai kalar shekarun da suka ɗauka suna aikata wannan kalar mugun laifuka a sashi daban-daban daga ƙasashen nan na Afirkawa, kamar ƙasar Jamhuriyar Nijar, Mali, Burkina Faso, Najeriya a halin yanzu. Masu saurare, idan har ba ku manta ba, tun bayan da aka yi juyin mulki ne a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, aka samu wato dai fa sauƙin wato dai kayayyaki da dama, tare kuma da sauƙin wato dai 'yan ta'adda a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Domin tabbas fa ƙasar nan dai ta Jamhuriyar Nijar a halin da ake ciki a halin yanzu, ƙasa ce nan wadda take da wato dai ita ma dai fa tattalin arziki kawa Najeriya, duk da cewa tabbas dai Najeriya ce a gabanta. Amma masu saurare, a halin yanzu dai fa ba abin da za mu ce Allah sai alhamdulillahi, domin tabbas bayan da wa'annan wato dai ƙungiya ta ɓulla ta Lakurawa, a halin yanzu malamai sun tashi na addinin Musulunci da kuma dai wasu daga cikin 'yan social media ɗinmu, kalar su Aminu J Tamboy da kuma kalar su Murtala, wato kalar su Murtala Sada Sanna Sokoto, da kuma dai kalar su wato dai Sheikh Musa Sada Sunna da kuma dai sauransu. Tabbas halin yanzu an tashi tsayin daka ganin cewa fa an kawo ƙarshen wannan al'amari, kama daga wato dai kan malamai da kuma dai 'yan social media, domin tabbas aika Bola Ahmed Tinubu a su baba sakama wato dai fa saƙo domin ga abin da ke wakana. To masu saurare, fatan mu shi nan Allah ya sa wato dai a yi baka baka a yi maganin wannan ƙungiya tun kafin abin fa ya zo ya fi ƙarfin hankali ko kuma dai fa ya fi ƙarfin tunani. Masu duka kan muka ƙarshen labaran nan kenan yanzu ta a cikin labaran namu na anjima don ku sai labaran wasu mutu lafiya samu cikakken imani a musamman samu dace mu huta lafiya.